Kuma da labaranmu a jihar Maradi, inda a yau ina ne uwar gidan shugaban kasa kuma shugabar gidauniyar Fondation Nur, Hajiya Hadiza Bazoum, ta isa a birnin Maradi domin kaddamar da wasu ayyuka na alkhairi. Yayin saukata a hilin sauka da tashin jirage na jihar Maradi, ta samu cikakken tarbo daga al'ummar wato Maradawa, sahun gaba gwamnan jihar Maradi. Bayan dai wannan cikakken tarbo da uwar gidan shugaban kasa, shugaban jamhuriya kuma shugabar gidauniyar Fondation Nur, Hajiya Hadiza Bazoum, ta samu a wato hilin sauka da tashin jirage na Maradi, Hajiya Hadiza Bazoum ta kaddamar da wani shiri na bayar da rancen kuɗi zuwa ga wato matasa da kuma mata, haɗin gwiwa da ofishin ministan kuɗi. Kimanin miliyar 2 na sefa ne dai uwar gidan shugaban kasa Hajiya Hadiza Bazoum ta bayar da bashi zuwa ga matasa domin koyon sana'ar aiki hannu don dogaro da kai. Yayin jawabin ta gaba al'umma, Hajiya Hadiza Bazoum ta yi kira zuwa ga dukkanin waɗanda suka ribanci wannan taimakon da su saka shi cikin hanyar da ta dace domin gyaran gobensu.
Hakika a kimanin ƙarfe 10 ne na sahiyar yau jirgin da ke ɗauke da uwar gidan shugaban kasa Hajiya Khadija Bazoum, shugaban Fondation Nur, ta iso a nan Maradi tare da tawagar da ke mara mata baya. Bayan nan tawagar hilin gangami na jihar Maradi wanda ake cewa da shi a turance Tribune Officiel, inda a nan babu masokar cinciya sai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe tubarkalla na lale marhabin. An saurari jawabai da dama. Na farko shine na shugaban da'irar Maradi, Malam Murtala Fakashatu, wanda ya nuna jin daɗin shi bisa wannan ɗimbin alferi wanda jihar Maradi ta amfana da shi daga hannun Fondation Nur. Sai jawabin dirakata nazartarwa na Fondation Nur.
Saboda muna son ya ba mata da samari bashi, bashi wanda babu ruwa cikin shi, babu intérêt, abin da an ka baka shi za ka maida. Mai muna son ya an ka ba da mata, ya an ka baku da su da samari, ya kamata ku maida saboda a ba waɗansu. Duk da an ka fara ba a ce a baka baka taushe ka ce kai shi kenan ba ruwanka. Duk wanda an ka ba, za mu ba da lokaci wata 4 ko wata 6 shi maida saboda a ba ɗan uwan shi. Sannan abin za mu samu abin ci gaba, jama'a za a ganin ƙasa ta bunƙasa, arzikin ta bunƙasa cikin karkara. Haka muke so. Bayan shi kuma sai da muka zo muka ƙara wannan karatu a yi shi ko duk an ba su horo, ina ta ma jama'a sun gane kwana mun a ba da horo. Kenan yanzu ba da daɗaya ba, cikin lokaci kaɗan kuma za a ba da wannan bashi me za mu biya kafa da sau. Muna riƙa mu gani yadda za a yi kowane abin da an ka bashi a ba da alkawarin da ya kamata a maida saboda a ba jama'a waɗansu.
Ta bayyana wa manema labarai cewa wannan shiri ne na musamman biyo bayan wani ɗaukar horo da suka soma daga ranar 3 zuwa 5 ga wannan wata na Maris domin ganin cewa sun kare yara da ke gudanar da irin wannan aiki a sha a nan babban birnin Yamai da ma faɗin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ga ƙarin bayanin ta gaban manema labarai.
Ana musguna musu, dole ne mu huta mu tai mu sa hannu mu kama mutanen nan masu mugun hali da suke bata yaran ga suke bata kasanmu, mu kama su mu tai mu kai su gaban procureur a musu doka ya hau bisa kansu, parce que ba su son Niger. Mu kowa ya sani diya mace da ya kamata a sare ta. In baka da diya, kana da mata, kana da uwa, kana da kane. Kenan harkar tsaron mata, yara kanana na kowa ne, ba nan mu kadin na 'yan sanda, na kowa ne. Kowa ya kamata ya kawo gulgudin shi, mu sa hannu cikin hannu don mu samu mu kare yaran mu kanana su samu su tashi cikin tarbiyya mai kyau. Amma yara suna cikin hanya, babba ya zo ya ɗauka, kai ka bar diyarka karama gida mai ita da shekarar su duka daidai da wadda kika bisa hanya, ki tausaya mata, ita ma tana da iyaye. Kin bar diyanki gida, ka bar diyanka gida namiji, ka zo bakin titi ka ɗauko yarinya 20 da goma da ba ya ce goma da 15, daidai diya mai warin diyanka, ka bar naka ka zo ka ɗauka na mutane ka lalata. An yi adalci? Bai yi ba. Kakan da kana sare naka jida, shi ma ita ma uwaye suka aihe ta. Ya kamata an tanko kai ma dan kasa dan Niger ka sare yarinyan nan, ita ma ka sare ta, ki ba ta kariya don tare yaran mu su tashi su samu education, tarbiyya mai kyau. To mutanen nan gaskiya ba mu jin tausayin su, wanda ba su tausayin yara kanana, suna ɗauka su kai su ko ina, suna yin lalata aiki da su, babu kyau, babu kyau.
Yaran da aka kama nan?
Yaran da muka kama su, kun ga yara kamar yara wannan an ɗauki alake su ne, yara kanana ne. Muna sa su ne a hannu kamar kariya ne za mu musu, ba wani za mu kai su ne a like su, a'a, kariya za mu musu, mu sa su cikin hannun partenaire wanda muke
Abokan hulɗa.
Abokan hulɗa wanda muke aiki da su, mu sa su a hannunsu sai su koya musu aikin hannu haka.
In sun koya miki aikin hannu, kun gani sun samu su yi dan aiki aiki dan kadan, kuma a ba su accompagnement, a ba su, a raka su cikin ayyuka, cikin shigan société, dan cikin al'umma, don kasu koma su shiga cikin aikin nan da suka bar baya wanda babu kyau.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nashi waje Lawan Barma Shebu ya kasance sabon sarkin Fulani biyo bayan zabensa da aka yi. Wannan zaɓen kuma an yi shi ne ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Diffa Ismail Yusuf da kuma al'ummar da suka halarci wannan bikin na naɗa shi. Daga jihar Diffa, abokin aikin mu Abdulrahman Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Lawan na Shebu Barma, wanda shine dai dan takara ɗaya a zaɓen sarkin Latuwaram, shine dai aka zaɓa a wannan zaɓe da aka gudanar a ranar jiya a wannan gari na Latuwaram cikin tsanaki, inda dai bayan zaɓe da aka gudanar ya samu ƙuri'u 22 daga cikin 25 da ya kamata su yi wannan zaɓe. Wannan kuma kamar yadda gwamnan jihar Diffa Ismail Yunus ya bayyana a ƙarshen wannan zaɓe, tare da jan hankali da kuma galgadi zuwa ga sabon sarki Lawan na Barma Shebu game da wannan nauyi da aka dora mishi na jagorancin wannan karkara cikin mutunci, fahimtar juna da kuma kiyaye amfanin kowa. Galgadi kuma kamar yadda sarkin Gudumariya ya yi a sunan sauran sarakunan gargajiya na Difa.
A sunan mu kungiyan sarakai nike magana. Monsieur le gouverneur da tawagansu wanda suka zo tare da préfet Gudumariya da maire na Gudumariya, duk muna muku godiya. Bayan haka kuma ina nan ina cewa Shaibu ya zo cikin ƙungiyar namu. Jama'a, akwai wanda diyawa da suka zo daga wajen Nigeria suka halarto da wannan taron, su ma muna musu babban godiya. Lalle yau kusan shekara 3 gari na bai da sarki, yau cikin minti kadan an samu sarki. To jama'a, ku mutanen da ya kuke kalkashin nashi, yaro ne sabo ne cikin aikin, ku yi haƙuri ku taya shi aiki na, kar ku bar mishi shi kadai. Mu da muke gehe mu ma haka nan ne za mu taya shi.
A ganin kuma wannan karramawa da ɗaukaka da aka mishi, sabon sarkin Latuwaram Lawan Barma Shebu ya nuna godiyar shi da kuma ɗaukan alkawali kamar haka.
Da farin farko ina ma Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan ranar. Ina ma 'yan uwana godiya su ma da suka ɗora mani nauyin nan. Ina ma kuma su mai gari dukanmu godiya da suka zaɓe ni. Ina ma duka hukumomin mu godiya, Allah saka musu da alheri. Insha Allah zan ma talakawa aiki iya gwalgwado abin da Allah ya bani. Kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin kwatanta adalci.
Shi dai Lawan Barma Shebu mai shekaru 41 da haifuwa, da a yau ya gadi kujerar tsofon shi Lamido Barma Lawan da ya rasu a shekarar 2020, shine dai sarkin Latuwaram na huɗu.
Idan mun je a jihar Agadas, inda daga nasu waje 'yan wasa na biyano sun kasance a fadar sarkin wato Abzin, Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, wani kuma domin bayyana musu wato kohin da suka ciwo na wasar al'adu da ta gudana a ƙasar Indiya karo na 36. Abokin aikin mu na jihar Agadas Ibrahim Sumaila na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wasannin al'adu na festival kin ƙasar India karo na 36 da aka ba lakanin suna Suraj Kumbh Mela haɗuwa ce mai ƙayatar da aka nuna al'adu na gargajiya, ayyukan sana'ar hannu kala-kala na ƙasa da ƙasa, irin arzukan da al'umma ke rayuwa da su na al'adunsu shine a cikin ƙasashen da suka halara su 56 na nahiyar Afirka, bayana wato Azi da kuma inda gabar wato ruwan teku suke. 'Yan wasan biyano na Agadas ƙasar mu ta Nijar sun ci galaba ta kwambalar na gungu na rawa da tsare-tsare mafi kyau. A yayin da suka dawo gida sun yi bikin nuna ma ma'aikatan yankin Agadas wannan ɗaukaka da suka samu a nan fadar masarautar Abzin. Alba Garo na kusancin masarautar Abzin, yayin da ya ɗauki magana bayan gaisuwa a wajen ma'ikwanta da waɗanda suka halarto bikin, ya ci gaba da cewa haka.
Babbar galaba wadda yake Al'adarmu ta biyano ta kawo mana a cikin wannan gari na Agadez, wanda ta je wata kwambala a ƙasar India, inda Allah ya sa ita ce ta zo na farko. To shine abin da ya tara mu a wannan wuri. To sai mu ce rana ce vraiment ta mu nuna murna, mu nuna farin ciki ga wagga al'adar ta mu yau da yake duniya gaba ɗaya za mu cewa ta santa, kuma sunanta ya fito da dalilin taimaka mai martaba da waɗansu mutane daban da hukumomin waɗanda suka kama wannan al'ada yau ta zantar mamu a cikin duniya. Sai mu ce mun gode ma Allah, kuma waɗanda ke wannan al'ada da jagororinta sai mu ce Allah saka da alheri. Wannan abu ba komai ba ne ya kawo shi, iyawa ce da ladabi da biyayya da nuna cewa al'ada wannan ana kishinta. To wannan kishi shine kamu yau haggaya mun zo fagen murna inda yake kowa yana murna ga wannan galaba da muka samu, sai mu ce mun gode.
A lokacin da suke jawabi, gwamnan jihar Agadez Magaji Mamman Dada ya yi gaisuwa da godiya a wajen 'yan wasan biyano da waɗanda suke musu jagora, inda ya nuna jin daɗin shi da gamsuwa. Haka ma mataimaki na farko na majalisar shawara ta jihar Agadez ya bayyana, inda wato suka yi kira da a riƙe da kyau wannan al'ada mai kyau ta wasan biyano mai tarihi ta yankin Agadas.
Idan mun karkare da labaranmu dangane da ziyarar aikin da wato ministan sadarwa ya kawo a nan gidan talabijin na ƙasa wato Télé Sahel. Ministan ya zo ne domin kaddamar da wato wa'yansu ɗakunan watsa shirye-shirye guda huɗu da aka sabunta a gidan wannan talabijin na ƙasa, kuma ya samu cikakken tarbo daga magabata na gidan talabijin na ƙasa, sahun gaba Darakta General ta gidan rediyo da talabijin na ƙasa wato Madam Tudu Maryama Isaka. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Ziyara ce tare da kaddamar da buɗe wa'yansu ɗakuna guda huɗu na watsa shirye-shirye da aka sabunta a nan gidan talabijin na ƙasa wato Télé Sahel, da ministan da ke kula da sadarwa Malam Ɗanɗano Muhammadu Lawali ya kawo tare da mukarrabansa a ofishin ministan sadarwa, yayin da minista ya samu cikakken tarbo daga magabata na Télé Sahel, sahun gaba Darakta General ta rediyo da talabijin na ƙasa Madam Tudu Hajiya Maryam Isaka, yayin da minista ya samu gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare daban-daban domin ganin yadda aka sabunta waɗannan kayan aiki na zamani a gidan talabijin na ƙasa. Yayin da daga bisani minista Muhammadu Lawali Ɗanɗano ya bayyana wa manema labarai cewa ya gani matuka kayan aiki da aka saka a cikin wannan gidan talabijin na ƙasa, kayayyaki kuma irin na Turai.
Mu da mun gani aiki ya kyawu, mun gani studio ne wanda inda ka je yau a duniya irin shi zaka iskewa. Kenan kaya na lokaci da aka kawo aka sanya cikin wannan gidan na talabijin. Kenan sai dai mu yi gwamnati godiya da aka kama wannan gida, shi ma ya zama gida ka wani gidan talabijin na cikin nan da cikin Afirka, kai har ƙasar Turai, wanga kaya wanda ana su ake aiki yanzu.
Yayin da daga bisani ne minista Muhammadu Lawali Ɗanɗano ya kira zuwa ga ma'aikata na gidan talabijin na ƙasa cewa gwamnati da yayi nashi, sauran aikin na gare su domin kula da wa'annan kayan aikin na zamani.
Gwamnati da ya yi aikin shi, ya sa kayan aiki, kenan sauran aiki na wajen ma'aikata. Tun da mu gurin mu muna so a ce wannan gidan talabijin ya hai kowane, kuma ga kayan da aka sanya yana irin kowane. Kenan yanzu jan hankalin zuwa ma'aikata na wannan gida, kowa ya ja wandon shi a kama a yi aiki, tunda ya wanda an jima ba a yin su cikin gidan mai. Amma yanzu mun shawara da ma'aikata kawai menene a baki can production, kawai ya kamata a ce ana production ɗin abubuwa da yawa, shirye-shirye da yawa, tsara su, kuma ba kamata a ce aikin aka kawo a kula da su, tunda kuɗi ne da yawa aka sanya aka biya aka sau su. Kenan a yi tattalin su, a kula da su don unhwanin yau da na gobe. Don shi ne jan hankalin ke jama'a wanda a cikin nan gidan.
Ta hanyar wa'annan sabbin kayan aiki dai da aka saka a cikin gidan talabijin na ƙasa, bisa ga duka alamu dai za a iya bayyana cewa haƙar gidan talabijin na ƙasa ta cimma ruwa. To madalla masu kalamar sauraron mu, gaba ɗaya labaran namu kenan, sai kuma gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so da su bi labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara shi, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Fata Allah mai kwami komi ya sake saram da alherin sa. Asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.